شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ولعلهم يرشدون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna Nana ta godiyarmu mara iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da ni'imarsa ya raya mu har zuwa ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan na wannan shekara ta 1444 bayan hijira, kuma shekara 2023 da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda aka saba, yau muna 2 ga watan Ramadan ko? An fara azumi rana da Alhamis, yau gashi Juma'a za mu buɗe wannan karatu wanda muka saba yin shi a kowane maraice na wannan yini mai albarka, watan Ramadan, har zuwa ƙarshen wata insha Allah. Da fatan yadda Allah ya nuna mana rayuwarmu ta kawo wannan wata, Allah ya arzita mu da yin ibada a cikin wannan wata, kuma Allah ya arzuta mu da karɓuwar ibadarmu a wannan wata. Duk kurakuran da muke yi, Ubangiji Allah ya arzuta mu da tuba a cikin wannan watan, ya arzuta mu da kuma karɓar tuban Allah. 48, za mu tashi aya ta 49 a cikin suratul Zumar. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fa'iza masal insanu durrun.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa iza masal insanu durrun, idan muka jarrabi ɗan adam da wani ciwo, ko dai ya zama rashin lafiya ta gangar jiki, ko kuma ya zama ciwo na talauci na wahalar duniya, duk ana kiransu ciwo. Shi wannan ɗan adam ɗin idan ya shiga cikin halin ƙunci, Allah yana ba mu labarin yadda ɗabi'ar mutum take fi halin darra'i, cikin halin ƙunci da wahala. Ya tadarra'u ila Allah azza wa jalla, sai ya ƙanƙantar da kai shi ga Allah, ya nuna shi ba kowa ba ne, ya ta jibga roƙon Allah: ya Allah, ka raba mu da wannan wahala, ya Allah, ka kawo mana ɗauki, ya Allah, ya Allah. Komi nashi ma roƙon Allah. Summa wannan wa yunibu ilaihi, ya koma zuwa ga Allah, Wa yad'uhu, yana kiran shi shi kadai. Wa idza khawwalahu, idan Allah ya janye wancan bala'in wahalar, ya canza mushi da wata ni'imatan minhu, ni'ima daga Allah, baga waƙaga, sai ya ƙetare iyaka, kaga ya zama kuma kangarari. Da zamanin rishin samu nitsatsi, zamanin samu kangarari. Har ma idan yana fantamawa aka mushi gargaɗi ya ji tsoron Allah, zai mai da magana mai muni, ya ce inna ma utituhu ala ilimin. Kai, wannan abin da kuke gani fa, sai da na zage damtse, na tsayuwar daka, na wahala, na samo wani irin ilimi da jama'a ba su samo ba, na hana ido na barci, shi yasa ka ga na kai wannan matsayin. Ai banza ba ta kai gomo kasuwa.
Gaskiya ne.
Da haka nan ba banza ba na samu. Yanzu ya manta da cewa Allah ne ya jarrabe shi. Ya ce shi kanshi abin da ka sa ka ga Allah ya bani wannan ni'ima, shi Allah ɗin ya sani ni ɗin nan na cancanta, na dace da wannan matsayin. Allah ma sai da ya ga na dace sannan ya bani. Shi bai san ba, ba da wani abu na ni'imar duniya ko ma menene, in dai na duniya ne, ban in ka cire imani a duniya, to duk wani abu da ya biyo bayan imani, ba da shi Ubangiji ba cancanta ke kallawa, kawai ibtila'i ne na Allah. Haka komun wahala da kaji ana ji, Ubangiji ba cancanta da wahala ba yake kallo, a'a, yana ɗora ma wahalar ne don ya jarraba ka. Ta iya yiwa daga baya ya janye wannan wahala, ta iya yiwa ya barka da ita, haka daɗin shi ma yake. To amma wanda bai sani ba sai riƙa zargin wanda bai da akwai da rashin iya nema ko wahala ko baya ƙoƙari ko baya kaza ko baya kaza, bai san ba cewa haka Allah ya jarrabe shi. Ko kuma kai da ka samun kare ganin ƙoƙarin da kai da hoɓɓasa ka ce ta sa ka samu. To amma inda za ka yi nutsuwa ka fahimci addini, za ka gane dukkanin da samu da rishi ibtila'i ne, jarrabawa ce daga Allah, kamar yadda muka gani a suratul fajr. A nan ma Allah ya tabbatar mana, ya tabbatar ma mai irin wannan ɗabi'a, ya ce bal hiya fitina. Wannan abin da ka ga min baka na jarrabawa, fitina, ibtila'i ne muka yi maka. Kaga jarrabawa ana bata ta'anisi, lamirin mace ko da ta ce bal hiya fitina. A ni'imar da ka ga mun baka, lafiya, arziki, ilimi, aikin yi, sana'a, mulki, bal hiya fitina, jarraba ka ne muka yi magani. Zaka gane wanda ya maka wannan ni'imar ya cancanci da godiya, ko kuma shaidan zai ɗauke ka ya kai ka cewa kai ka ba kanka ni'ima, hikima ka ce. Dan haka bal hiya wannan fitina, wannan fitina ce, jarrabawa ce. Walakin da aka sararhum la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane wallahi ba sa ganewa idan Allah ya musu wannan abin jarrabawa ce. Ɗauka suke ba jarrabawa ba ce, hankalinsu ne, iliminsu ne, wayansu ne. Sai Allah ke cewa
قد قال الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Kada hakika kalaha, wannan magana da ya faɗa, balhiya, wannan yake ce inna ma utitihu ala ilmin, ya nuna cewa isa yayi aka bashi, karanta yayi ya sani, sai da ya je fari, ya je ina ya gano ya zo. Da haka shi dole ma ya samu abin yi, dole ma a dama da shi a duniya. To qad qala alladhina min qablihim, alladhina min qablihim, waɗanda suka wuce kafin mutanen yanzu, an yi mutane da dama. To a cikin mutanen akwai jahilai, kafirai, fasikai irin wannan mutum. Su ma sun faɗi magana kwatankwacin irin wannan magana. Wadda ama hadha za'am, sun yi irin wannan rayawai. Wadda a hadhihi da'awa, sun yi irin wannan da'awai. An gane ko? Amma dai kasiran mimman salafa min al'umami, Da yawa daga cikin waɗanda suka gabata na wannan al'ummar sun faɗi wannan magana na cewa dukiyarsu ba daga Allah ba ne, ilimi ne, hankali ne, wayo ne, iya sana'a ne. Su da haka ba dokar da za a ba su, ba wani mai musu shawara, ba za a yaudare su ba, a karɓe musu kuɗi a riƙa cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Sai yanzu da an riga sun samu ake magana wani Allah ya ce. Duk yaudare su ce ake so a yi. Ai duka ma addinin kasuwanci ne, neman kuɗi ne, a tara ma wani kuɗi ne. Ba haka suke kallo ba? Allah ce to kafirai da dama sun faɗe ta wanda suka gabaci waɗannan al'umma, haka suka faɗa. Shi ma ya maimaita irin abin da suka faɗa ne. Fama agna anhum ma kanu yaksibun. Duk abin da suka tara na ilimi da mulki da gidaje da ni'imomin dukiya, wata a banki, wata a waje, wata kadara, wata dabba, wata gonakai, wallahi ba abin da wannan dukiya ta iya tsinana musu ranar tashin kiyama. Haka ba ta tsinana musu ba komi wajen maganar mutuwa. Haka suka mutu wallahi, suka tafi lahira ba komai, kuma suka bar baya da ƙura. Maƙiyansu suka gade su, aka yi ta rigima akan abin da suka bari, an manta ma da su suka tara ta. Wallahi tallahi hatta da ƴaƴansu ba sa nuna musu gata, ba sa nuna musu kamna. Ba haka ba ne? Allah ce kaga fitina ta bayyana ko? Da haka nan ba abin da ya amfane su, kuma ma ba a nan gida yake saƙa ba. Sai Allah yake cewa
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allah ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. Duk abin da mummunan aikin da suka tattara suka yi tayi a rayuwarsu da dukiyarsu da mulkinsu da iliminsu da aikinsu da mukaminsu, ba sun yi amfani da shi ba, sun yi da suka ga dama ko? To wannan abin yana nan an tara, sai lokaci guda aka ɗauko aka zuba musu wannan musiba. Shine he shahe su, ba asabahum sayyi'atu ma kasabu. Walladina zalamu, ana baka labarin waɗancan na da kenan kafin na yanzu. To wallazina zalamu min haula'i, a wannan al'umman mata ka ta yanzu ta gaban kaman da suke rayuwa a duniyar yau, wanda suka yi shirka, suka ƙi bin addini, suka ƙi bin sunna, suka ƙi bin manzon Allah, suka ƙi bin Qur'ani, suka yi wadda suka ga dama ko? Allah ce su ma sayusibuhum, sai wannan abin da suka yi na laifi wallahi sai ya shahe su, sai ya same su, sun haɗu da sayyi'atu ma kasabu, mummunan abin da suka aikata.
Sayusibuhum
Sai sun ga sharrin dukiya in ba a alheri, ba a addini. Sai sun ga sharrin samartakar da babu ibada. Sai sun ga sharrin wato mulkin da ba addini, babu tausayi. Sai sun ga sharrin rayuwar da babu ibada a cikinta. Da haka mu yi amfani da rayuwar mu yi ibada.
Ma hum bimu'jizin.
Sai Allah ke cewa ma hum bi mu'jizina, kuma gaba ɗaya na da da na yanzu ba wanda zai buwaye Allah. Duk wanda ka sani sai Allah ya kama shi a hankali, ba gauga ake ba. Ai ka lura daga tsufa kaɗai za ka gane kowa zai iya kamuwa. Ko bai nuna maka haka ba?
A ƙwarai kwa.
Da fa samarin nan a ɗauko maka bidiyon da aka yi na conference na su ka ga matasan 'yan siyasan nan suna matasan su, suna yadda suka ga dama, suna shanawa, kuma sun samo gangara sun ɗauki ƙafa, kai bar ma har sun kai za su kuma yadda suka kayar. Allah ya ba su dama suka kada duniya ta taɓa musu, aka musu liƙe, aka ba su takobi, suka rasa inda za su kai shi. Ba cin takobin ba, inda za ka kai takobin.
Eh,
Suka rasa inda za su kai takobin nan. Kuma Allah ya biyo su da baya da warware aikinsu da ƙaryata su. Duk wanda ya ce wani azzalimi ne, aka ce me yasa ya faɗa aikin da ya na zalunci, sai da Allah ba shi matsayin nan na wane, ya jarrabe shi ya zalunci irin na wane ko ma fiye da na wane. Ba haka ba?
Haka nan ne.
Wanda ya yi kuka akan an cuci talakawa, yau shi yake cuta talakawa. Haka ne? Wanda ya raka cewa ba ku ji ba yadda mawaƙan suka ce musu? Ko? An yi mawaƙa a ƙasar nan sun ma 'Yan CDS waƙa, sun ma 'yan tarayya waƙa, dan wani jam'iyyun biyu su ne manya-manya na kan gaba a zamanin juyin juya hali. Kuma su Allah ya jarraba ya ba su mulki. Maganar da suke ce in sun samu mulki za su yi kaza, za su yi kaza, shi na farkon da ya samu mulkin ya ma gaza yadda zai tafiya da mulkin, yadda ka san ka ɗora ma kwaɗo taiki. Ya yi tsaye wuri ɗaya bai yi ba ko aka ce lafiya motsa mana oga ce riƙe da aka yi. Ashe ka san abin yana da wuya. Ya gaza aka karɓa, suka boro da irin wannan sharrin da suka yi, suka kada alisai, suka boro da irin sha aka kada wancan gwamnatin ko Allah ya danƙa musu. Da Allah ta sai danƙa ma wanda su suka ce ma su ne barayi, ai ta suka yi ƴan murzi ne kare barayi ko kuma sojoji ne kadai barayi ko, sai Allah danƙa ma sojojin. Sai kuma kai ƙasar sai ta ɗan motsa a wannan aikin da sojan da suka ce ba su iya ba. Na farko suka ce azzalumai ne, suka ce jahilai ne, suka ce makirai ne, suka ce ƴan kasa ƙasa ne, ƴan kashe ƙasa ne. Billahi allazi ɗan shekarun 10 da sojan ne nan ne ta ɗaga. Nan aka samu wata ƙaruwa. Kaga Allah zama ƙarya saki. Suka ga za a yi gyara, shaidan ya ce kar ku bari, suka ce to, suka haɗu da ƴan uwansu aka kada wannan. Allah ya danƙa ma irin su dai, su ɗin ne dai, na can ne zai koma can, na can ya koma can, ai su ne ba su ba ne. Wani ya koma da jan riga, wani ya koma da farar riga, wani ya koma da tsanwar riga, su ne dai. Allah ya danƙa musu. Yanzu da suka samu da abin da ta tsaya ta lissafa abin da suka faɗa kan baya da kyau, to ba nafsi ba. Nan mun ji suna cewa harajin da ake biya da duwan da ake ma mutane zalunta su ake dan ba a musu aikin komai. Tsakanin ku da Allah sun wadar ko ba. Har a nan garin da wasu garuruwa an fasa gidan duwa an yi wasu su ko ba yi ba. Saboda ni an ce kaya ne na zalunci, an kwaci kayan talakawa, ba a ma talaka komai ba, bai gani ba a ƙasa. To yau ma da a sama da a ƙasa bai gani ba, da in yana gani a sama, yau a saman ma bai tsinka kayan ne abu. Domin in ka kalli garin nan na Damagaram da muke ciki.
Subhanallah.
Yau shekara 30 daidai da fara da shigowa demokuraɗiyya. Billahi lazi hanya dai da wani abu na ci gaba na roman demokuraɗiyya a Damagaram bai wuce ba a lissafu. Kun ga hanya wadda za a ce amma garin Damagaram, bari in gaya muku inda wanda ya san wata ya gaya mini. Ban ce maka ba inda daman yana da hanya ta tsufa a sake hanya, wannan ba hanya bace da ka zo ma da ka tara sai kwanta. Inda babu aka yi ba shi ba ne hanya. Amma kwalta ce a wurin, ka tada kai kwalta.
Shi kenan.
Komin kyanta da wadda kai kada ci. To mun tun zamanin jero wannan wuri ne.
Kwalta ce.
Wannan bakin ta wadda kyautawa daga tun daga Santana ya ta har gidan Aisha tun Atami sai ce.
Tanit. Kwalta ce.
Tun zamanin jori. Haka ne? To shi kenan. An yi ne daga maɗauka daga masallacin Lawal Bala koren da bakwai zuwa ramfuwar ta yi ta da kanya, ita ce sabuwa, wannan wurin da bakwai za ka yi kwanta. Sai zamanin kanya daga nan tidin Jamus zuwa garin Malam. Sai kuma aka ɗauka daga Oriba, Ostafen Oriba aka yi gabas ko ta kilo 2. To ku gaya mini wata kwalta da aka yi a Damagaram wadda aka kirkira inda babu aka share aka yi da shi kwalta banda wannan wurin, gaya mini. Shekaru 30 ana demokuraɗiyya, kuma wannan shine gari na biyu a Nijar. Shine gari na ɗaya a yawan mutane, a jiha ta yawan mutane. Shine garin da ya tara sana'o'i da manya-manyan kasuwoyi da ake cin riba su. Su ne garin da suka tara manya-manyan bododi da ake kai kaya ana huddawa. A Damagaram ne aka san Nijar ta yi kaya a ce maji 'yan Nijar a hudda, inda Magaran da Damagaram ta mutu ba a ƙara ma maji 'yan Nijar. A ce ga wani abu da Nijar ta sana'anta aka hudda shi aka kai shi kasuwar duniya, sunan shi ɗan Nijar. To gaya mana abu. Gaya mana shi. Daman mai ne muke huddawa, man sha. Magarya mata mai maji 'yan Nijar da caduwa.
MMM ba.
Iya wannan wurin ne. Daga nan an ƙare wani amma a Nijar. Kaga kenan abin da he Allah jarrabe su da abin da suka soki wancan su ma suka yi. Bal ma harajin da suke cewa ana biya a da yanzu daidai yake da ko ƙara shi suka yi.
Ƙaruwa yayi.
Inda ma da babu haraji a zamanin soja yanzu akwai.
Domin yanzu ko ruwa ka sha sai ka biya, bayan biyan da kama masu ruwa, to sai ka biya gwamnati ni'imar da ka samu ka sai ruwa. Haka in ka sha wuta, haka in zaka hau mota, haka in zaka yi kaza. Lambobin motocin Nijar ma da ka canza su. Permis ma diplôme da in kai diplôme ne, in kai har abada bai canzuwa, yadda suka canza shi aka ƙara mashi kuɗi. Ai ba kyauta ke canza ba, jika goma goma za ka ba da ko 11 ɗaya, to goma goma so adadin wanda suka karɓi permis a Nijar kawai ka ba wani ɗan siyasa aka ba shi wannan kamfanin ya je yayi. Kai me ya canza? Sunanka ne, hotonka ne, ba canjin komi. Domin yanzu je ka yi ta'addanci da kai da tsohon permis na da ya ba da ka ce ba ni ba ne ya kayan ku ka gani an kama ko ban kama ba. Ƙarya suke, shi ne kawai wani ne ake so a ba kuɗi, hanyar karɓar kuɗi. Da haka wannan kenan idan mutum ya zamanto yana ganin hikimar shi take tafiya da al'amura, sai Ubangiji ya jarrabe shi, duniya ta gane kuskuren shi da ƙaryar shi. Da haka muna kira ga masu mulki, wallahi ku sauƙaƙa ma kanku, ba hikima ba ce, ni'ima ce Allah ya muku ya jarrabe ku. Ku yi adalci, ku yi gaskiya, ku riƙe amanar mutane, sai Allah ya taimake ku. Amma wannan soki burutsun da cewa kuna wani barazana, kun sani ne kuka sani. Ba ganin ku da Allah, kai yanzu ka taɓa ganin ma mutum yana barazana ya sani? Sai kuka yi kunkun masana ne. Mu kuma na rantse da Allah in muka kalle ku gungun jahilai muke gani. Dan girman Allah gungun jahilai, domin cikin ku kafin ku mutum ɗaya na cire ma hula, ba wanda zai iya yin kama sallah daidai. Ba haka karatun Fatiha ba, wallahi ɗaya ɗaya tak na cire ma hula wanda zai iya yin kama sallah daidai akwai guda ban da shi. Shi na yi istisna'i shi minhum daga cikin su. To wanda bai iya kama sallah ana ce mishi ma mai ilimi? Bare ya karanta Fatiha? To kuma Allah ya baka duniya, kuma madadin ka ɗauki duniya ka ga menene al'umma ka take buƙata, ka warware mata matsala. Kuma anan fa ba laifin hukuma wayan suke kol ba ne kade. Shin wai su jihar Damagaram a siyasoshin da ake basu da wakilai? Muna da ministoci da suke wakiltar mu ko ba? Akwai directeur wanda ake kira DG, ma'ana director general, director shine DG ko director general. Waɗanda suna cin kuɗin al'umma ba sa amfanin komi. Ya fi shekara 35 suna aiki, baka san ba a yadda suke kullawa. Su ma abin bai amfane su ba. Babu 'yan jihar Damagaram, babu lattijawan jihar Damagaram, babu malaman jihar Damagaram, babu da wannan 'yan bokon jihar Damagaram, babu diftotuwan jihar Damagaram, babu kwansanye ɗin jihar Damagaram, babu wasu mambobi daga Damagaram da ake aiki da su. An taɓa yin siyasa ba ƙasar nan? Ina wanda aka tura ministoci? Ɗauko tun daga département ɗin Dingas, ka zagayo Magarya, ka ta har wannan Balbaja, ka zo Tanu, ka je Guri, ka je Taskar, duk ba 'yan jihar da ba Damagaram bace? Kowa ba sun shi ba da Magari. Waye bai da haƙƙi a wannan ƙasai? Kai shugaban ƙasan ma ba namu ba ne? Eh, ba mu muke mulkin ba? Dattijawan Damagaram, idan shugaban ƙasa ya zo nan zai yi hutu, zai je Taskar hutu, nan yake hutu, bai tafiya Faransa, nan yake hutu. Waye ya taba kai mishi kukan rayuwar 'yan ƙasar Damagaram, ko wata matsala a Mata Mai ko a Magariya ko a Dingas, ko ya kai mishi matsala babu hanyar Dingas? Sai dai shi ya bujuro da matsalar ku, sai dai ku riƙa bujurowa da aikin ɗiyanku da kuɗin da za ku samu da wane ne. Haka ake tsufa kanka ka sani. Haka za ka zama babban mutane, haka zama shugaban jama'a kanka ka sani, baka da amfanin komi, ya haka ne kake wajen ruwa. Ka san ɗanka ka mishi, ka nema wajen ka nema mishi, amma baka san ɗan kowa ba. Amma kana so kuma 'ya'yan kowa ranar zaɓe su fito a gansu. Sai an sake. Shi kanshi shugaban ƙasai yana ganin beken waye kai mishi lalurar mutane, waye tambaye shi wata al'amari? Ku duba yanzu mutane da in suka samu mulki sai ku ta wani ne ana nuna mu kabilanci. Yau in an nuna mu kabilanci ko suwaye ba a nuna muku? Waɗancan masu hankali ne, ku kuma gidadawa ne. Dan ba za a nuna mu kabilanci ba? Nan kuke ta barazana, ai da Isu ya samu mulki Adarawa sun ji daɗi. Yau da kasa ji daɗi, shi ma sai ya zama irin ku.
Yi mana kai.
Oke, shi ma ya zama Badamagare ko? Lalle ko Adarawa sun ji daɗi. Kuma ai ya kamata Adarawa su ji daɗi, tunda Adarawa suka zaɓe shi, Adarawa suka goya mishi baya, kuma shi ya fito daga Adar, he ya nuna musu shi ma ɗan Adar ne, ba ɗan Yamai ba ne. Ku da kuka samu ai nuna mana kai ɗan Yamai ne ku. Kuka je Yamai, Kwara Kano da wannan menene take wacce fite wane ne? Eh? A wa sabon nan da aka yi Francophonie, kuka je kuka yi dogayen gidaje, kuka yi ginin ku, ba ku zurci da ƴan uwanku, sai ga mutum da matar shi da ɗan shi da ɗiyar shi, wa khamisuhum kalbuhum, na biyar ɗin karen shi ne, bai harka da kowa, ƴan uwan shi su biyar, da shi da matar shi da ɗiyan shi biyu da karen shi na biyar. Ya shaƙe kan kuɗi nan garin nan a sorar da ina da ina, ɗa nawa yake aiki? In ka ɗauko kan department ɗin murya, kan ƴan Dingas, kan ƴan ƙasar Magarya, kan ƴan Bandi, suna nan. Wa kuka sa, wa kuka ma hanya? Gidan ku nawa yake zuwa daga ku yayanku ramin kura. Su kuma sun samu sun taimaki ƴan uwansu, kuma yau ma siyasa su da suke don su taimaki ƴan uwansu, ba su yarda a sa mara amfani ba. Dole he wuri mai tsoka su ce ga nama a sa don mun zo mu ma a bamu, saboda da wannan wanda na taimaka ma su suke taimaka mana a gyaran jama'a, kuma tahiyar ta jama'a ce. Kai kuma an kai ka wurin baka taimaki kowa ba, ba abin da kai, ba amfanin da kai, baka ba da shawara a garin, wutar garin ba kirki, ruwan garin ba kirki, har yau ɗauke mu ruwa ake. An kashe miliyar kaza an gyara ruwa, aka sake cewa bai ba, aka kashe miliyar 20 aka gyaro mana daga Ganaram. To da Ganaram ɗin da wannan ɗin a Runguza ɗin da Gogon duka har yanzu babu ruwan Damagaram. Anya ba ƙarya bace kuke? Wallahi ku ji tsoron Allah. Billahi lazi kyauta ce kuke bautar da mutane, kuma mutane sun gano ku, ko ku zama mutanen kirki ko kuma su goya ma mai amfani amfani. Kai jama'a, da Allah ku daina zama gidadawa kuna bin mutane ba su da amfani. Lahira za su, wanda bai baka duniya baka lahira. Allah sa mu gane. Da dai da aka san hankali a Damagaram aka sani, amma yanzu kuma na ga abin ya canza. Kawai ku riƙa bin gunki wanda ba zai amfane ku ba, ba abin da zai muku. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ci gaba karamar Allah.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala kafin wannan aya ya bayyana irin wannan kalma. Ai Ƙaruna ya faɗe ta ko? Ya Ƙaruna ya yi irin wannan kalma.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Yace inna ma utituhu ala ilmin indi. Allah ya bani arzikin nan akan ilimin da gare ni ne, bai bani ba kyauta ni ba, Allah bai bani, ilimi na ya sama mini. Kun yi magana Karuna, kun yi magana wannan kafirin, Allah bai faɗi kowa ne ba, kowane kafiri ya irin wannan magana ta shiga ciki ko a yau yake. An gane ko? Dan haka nan Allah ya ƙaryata shi. Haka kafiran Makka suke cewa wa qalu nahnu aksaru amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzibin. Mu ne masu yawan dukiya, mu ne masu yawan yaya, bai yiwa a mana azaba, muna da dukiya da yaya. Wa ga maka dukiya da yaya tana tare azaba Allah? Allah nuna ƙarya suke, ba za ta amfane su ba. Sannan haka Allah yake ce mana a fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attali al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada kalla sayakburu wannan sayakburuna sanaktubu ma yaqulu madlahu min al-azabi madda. Za mu rubuta abin da ya faɗa, mu linka mishi azaba linkawa. Allah ce awalam ya alamu, shin waɗanda suke ganin waɗannan dubaransu ne suke ba su mulki ko suke ba su abin da suke shaƙatawa da shi, ko su ci su sha daga wayo ne ko daga iliminsu ne ko daga kaza ne, ba daga Allah ba ne, ba su da masaniya ne annallaha yarzuqa liman yasha'u, Allah yana yawan yalwata arziki ya yi shi da yawa ga wanda ya ga daman ma, ba san shi ba ne, ke ganin dama ne ya ga ya zai. Sai a yi wani mai arziki, wallahi miliyarorin shi bai iya kirgawa, motocin shi bai iya kirgawa, dukiyar shi bai iya kirgawa, duk nau'in dukiya da shi. Ba Allah ke haka ba? Sannan kuma Allah wa ya ƙaduru shi ne ke ƙuntata arziki ya yi shi ɗan kaɗan. Wani ka gani ya nema ya nema ya nema, abinda in wani zai samu miliyan 1, shi in ya sai samu 150 ya kashe ta. Haka Allah ya ga dama, duk yadda ka so ya wuce haka ba zai wuce ba. Ba Allah ke wannan ba? Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin yalwatawa da kuntatawa da Allah yake yi ga bayi, la ayatin, akwai ayoyi abin lura, abin ganewa da za su sa ka san girman Allah, ka miƙawa Allah kowane irin ragaman mulki. Amma li qaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. An keɓance masu imani ne aka ambace su, ba a ce ba li qaumin kaza, ya ka ce li qaumin yu'minuna, saboda masu imani ne suke karanta ayoyin Alqur'ani kuma su fahimce su, su yi imani da su. Su suka san Allah ne ke badawa Yana baka ne dan ya jarraba ka. Su suka san Allah ke hanawa, yana hana ka ne dan ya jarraba ka. Dan haka abin yana zama aya ne li qaumin yuqinuna, yu'minuna, ga mutane masu wannan imani. Sai Allah ke cewa:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ce: qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace ya ku bayina waɗanda suka yi ɓanna wa kansu, suka ma kansu ganganci, suka yi ayyuka na ɓanna a karan kansu, la taqnatu min rahmatillah, to kar ku yanke kamna daga samun rahamar Allah. Inna Allah, lalle shi Allah, ya gafiru zunuba jami'a, yana yahe laifi gaba ɗaya, duk zunubi duka yake yafewa. Me ya sanya? Innahu huwal ghafurur rahim. Dama ma shi Allah ai shine al-ghafur, mai suturta bayi, ya yafe musu laifin da suka yi ba an sani ba. Yadda ya rufa maka asiri ba a ganka ba, kuma ya rufa maka asiri lahira bai tona maka ba, ce je ka aljanna, an bar laifin, an bar zancen laifin, laifin ma an maida shi lada. Shine mai wannan aikin, aikin shine siffa shine, kuma duk halittun shi ban mai iya hana shaka, kuma sai yayi wannan gafarar. Ar-Rahim kuma shine mai jin kan mu'minai da suka tuba suka koma gare shi. Imam Ibn Kathir ya ce hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai daraja, da'awatun, tana kira ne li jami'ul usat min al-kafara min al-kafarati wa ghairihim, tana kiran dukkanin masu saban Allah ne. Shin mai saban Allah nan kafiri ne ma tsallan kafiri, ko kuma ɗan ƙaramin mai saban Allah ne kamar musulmin da yake wata ɓanna haka? In ma wane ne, to tana kiran shi munafiki, kafiri, mushriki, azzalimi, duka ake kira. Tana kiran su ne ila taubati, zuwa ga tuba, wal inabati, zuwa ga komawa zuwa ga Allah, wa ikhbarun bi anna Allah, ana ba su labari lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya gafuru zunuba jami'a, yana yahe lahi zunubi gaba ɗaya, liman taba, ga wanda ya tuba, min ha, daga zunihim, wa raja'a anha, ya dawo daga wannan lahikan, ya bar su, ya dawo ya koma ga Allah, Allah zai yahe mishi. Wa in kanat mahama kanat, inda zunubin zai kai duk yadda ya kai, kar ka ɗauki ka tunano zunubi iri kaza, ka ce yanzu ko na yi kaza, har shi in kai kaddara ka jefa ma ƙasa kamar Nijar bam, duka kowa ya mutu a lokaci guda, in Allah ya maka arzikin komawa ka ce ka tuba ka zama musulmi, sai ku haɗa aljanna da su.
Eh.
Eh, ta Allah ce.
Ƙwarai.
Sai su tara da aljanna, ba faɗa a can. Su ce wai wani haka haka ka ce wai haka sore.
A an kare.
Ba faɗa, bajin zahi aljanna, an riga an cire gillu. An cire duk wani gillin din da mutum yake da shi, an cire shi, an wanke zuciya. Wannan tana kiran mutane akan su zo su tuba. Da aka mutanen da suke ma mutane barazana cewa in kai kaza kai kafiri ne, wanda ya kaza kaza, ko wa'azi yana mai zahi wanda ake cewa daman shi sunan shi kashi, shi ba wa'azi ba sunan shi.
Bulala ba.
Kashi sunan shi. Za ka zo da telam ce ta kablatar, wane ma kafiri ne, wane ma kafiri ne, wane ma kafiri ne. To ranar telam ta kablatar duk wanda suka zo wurin sun samu su tahiyar su. Sai ka rage wa rabi, ka tafi da kayanka.
A ɗora mishi shi ma kayi.
Shi ma ya wuce da su.
Eh.
To ba irin wannan ba, shi Allah yana azaba ga mutumin da aka ma wa'azi ya ƙi wa'azin, ya mutu yana ƙin wa'azin da gangan. Ku fahimci wannan. Amma duk laifi idan mutum ya yi, to in ya tuba Allah ya fi mishi yake. Mahama kanat, duk inda duk yadda zunubin ya kai, wa in kasurat, ko da zunubin ya yi yawa, wa kanat mithlu zabadil bahari, ya kai yawan kunhar teku, wallahi tallahi Allah yana iya yahe shi idan ya tuba. Allah yana cewa ya kai bawana, idan da za ka zo mini da cikin duniya na rashi kaman faɗin duniya, duka laifinka ne kai ɗaya, kuma ya ka zo mini baka haɗa ni da wani ba, to ni kuma zan haɗu da kai ina mai zo maka da gafara ninkin abin da ka zo da shi. In ka zo da cikin duniya na zinihi amma babu shirka, ni kuma sai in zo maka da cikin duniya so miliyan 1 na gafara, ta ruguje zinihin a rasa ganin shi, kuma a ga tarin lada. Sai ne.
Gaskiya ne.
Da haka kamar Allah da bayin shi, kar kamar Allah ganganci. Wani mutum ya irin wannan gangancin, mai wa'azi ne, yana wa ɗan uwan shi wa'azi, shi malami ne ga tsoron Allah, kwana qiyamul laili, wuni azumi. Ana haka ana haka, kuma ga ɗan uwan shi, shi kuma kwana saban Allah, a wuni ana barci, an tashi aje a wani saban. Wane ka bari, ya ce zan bari, wane ka bari, zan bari. Ran na he gan shi na tsakar saba, ya ce wai wane ni ba na shaga maka ba, ya ce wane wai kai she mai saban nan ya fusata, ya ce wai ni kai ai ko ka kai dole ka riƙa bi na kana gida abu ina ruwanka da ni da ya ce ah har ma haka zaka bari, to kai Allah ba zai maka gafara ba. Sai Allah ce ma mala'ikan mutuwa je ka ɗauko mun su dukansu.
Allah sai.
Dukansu ya kasu gaban Allah kawai. Allah ta da mai laifi dama shi ne tashi ma a tsorace ne, ya san ba abin da ya bai ma Allah komai ba. Malami shi kuma ya tashi hankalin shi kwance, yana ganin ba matsala.
Kai.
Sai Allah ya tambaye shi to rahama ta da nake yi in an mutu an zo wurina, ka taba jin na naɗa wani na ce shine mai raba ta? Ko a annaba na ce a'a. To kai ya aka yi ban naɗa ka ba ka je duniya kake hukunta mutane tun a duniya cewa ba na yi ba rahama, kai ne ni ko aika ka nai ko ƙwace mini rahama kai? Me zai ba da amsa? Me abu ya ce maka waye saka? Ya ce to kai da aka ce ba an maka gaba, ya ce eh ni aka ce eh sai aljanna.
Shi ke masha Allah.
Kawai ya wuce.
Masha Allah.
Alaka ta ya aljanna baka da ka ni waiwayen wani kaka za a yi
wa ina ne kai a babala.
To kai kuma da kai ibadai har ka je kan gangancin kai kana cewa wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, ku mutanen kirki ko eh, to kai ka je ka wuta tukwa sai na waiwaye ka. Wa zai ce Allah ka da Allah aka taimaka mishi? Wallahi haka bawan Allah nan ya je wuta, ba wai zai dawwama ba a wuta, amma dan a nuna maka ba a ma Allah rabo. Ka ce na ba wani aljanna ko na hana wani, waye kai a nan duniya? Idan ya ga mutum yana saban Allah, in ka iya taimakon shi ka taimake shi. Taimakon nan iri iri ne. Akwai wanda in za ka taimake shi da wa'azi sai ya gyaru.
Ka bi ƙwarai ko.
Wani ko dan ka ta karanta ayoyi, akwai jarabar take riƙe da shi, in ba ita ba ka warware biya bari.
Samu tilin kuɗi ne da.
Yanzu wanda talauci ya mishi kanta ya mishi gaba da baya, yana yan ɗauke ɗauke, in kana son ya daina kawai in kayi zakka, kulle wata miliyan kamar 10 sai ka danka mishi, ka ce, ya ce mene ne? Ka ce zakka ce, ce har da mu a ce ayo ai musulmi ne kai, billahi da zai ji kunya sata.
Zai zo
Dan kasuwa zai zama ya daina wannan abu. An taɓa yin haka. Wani bawan Allah, manzo Allah ke ba mu labari, ya ce yayi niyyar zai cire zakka, amma zai ba da ta bai so kowa ya sani, zai je tsare titi ko inda ba a san shi ba, wanda ya fara bullarwa sai ya danka mishi. Ya ɗauki zakka mai yawa wa miliyorori kamar miliyan 100 haka, kuɗi masu yawa wanda in ka same su dole sai an san ka same su. Yanzu misali aka riƙe miliyan 500.
Ka bani su.
Aka tsare hanya aka meƙa ma alaramma.
Kai a kowa.
Daddare za mu je kiran mu da riƙa yi da waya. In an yi sa'a a kai sahi mu je shi ta kai ina ake sai da mutane ce ce wannan fargin din ba su kaba ba ɗaya ɗaya mu tafi Dubai sai aka raka na ka saka kulli ne aka raka ko kuma kawai in ya ga gida riƙa ce ina ne gidan ya bar kuɗin shi da gane ne da ga za a yi kaga za mu gane an yi wani abu to haka ya kulle irin wannan zakkai ya kai ya mika da ya tsare hanya wanda yake tahowa ashe wani dan kareren mai kuɗi ne marubuci.
To.
Saboda tsabar rowa in ka tashi maka ba saniya da kuɗi riga shi ma ba kyau, shi ma bai ci ba abinci a kan jama'a bushe. Kawai sai wani mutum ya tare shi aka maka wa Allah malam barka da ina gajiya alhamdulillah to ya gida an fito lahiya lahiya da aka maka Allah riƙe wannan ya ce zakka ce sai ya bashi ya ga kuɗin sun kusa jare shi shi kuma bai ya ce kai wai zakka ce aka bani to an jarrabe ni da an nuna mani ni ba kowa ba ne ni ya ce to ni ma dai zakka da kai. Yanzu da yake da zakka sai duniya ta ji labarin an ba wani zakka shi da ya kace wai kuna gani wai dai ne wani ba zakka aka ce kai kuɗi amma yanzu mutanen masu kuɗin yanzu sun lalace wai masu kuɗi suke ba zakka ya ce Allah ka san ban yi ba shi ne nike ba Allah wancan tun da bai karɓi ba zan sake wata sai ya sake kulle kuɗi irin waɗannan wancan ya ba da su kyauta sai ya tsare hanya sai ga ta tsohuwa tana ce tsohuwar karuwa ce ta gama wani ne da wani kuma tana ta za ta yi wurin wata.
To.
Ya ce baiwa Allah muna lafiya ta ce lafiya Ta yi tana tsaye ta ce ina za a samu wasu 'yan mata, ina ake samu? Ta ce akwai zamna ana. Sai ya mata haka. Ta ce namiji? Ya ce zakka ce. Ta ce har da mu? Ya ce har da ku wani haba baba a matsayin ki na musulma. Ta ce kai wancan zo. Ta ce kai abinda za ka bani an ba da zakka miliyar kaza, miliyan 100 aka bani. Zakai yake ake ba zakka ne da hana mu sai ku gari yawa ya gari. To mutanen masu kuɗi da ban san da zana wai da an ba mai kuɗi kuma jiwa an ba karuwa. Ya ce Allah ita ba ita ba ne niyya ta dai kata ne ya sake kulle kuɗi irin wannan.
Kai.
Ya je sai ga mutum yana wuce, ce ba Allah ce, ya ce zo mana. Ya ce ni din? Ya ce eh lahiya ce a zo mana, ashe barawo ne. Da ya zo suka gaisa masa, ya ce zai ce kamar wani barawo ne ba ko zo gari. Ya ce mishi, ya ce riƙe wannan. Ya ce mene ne? Ya ce kuɗi ne na zakka, kai Allah ya ba. Ya ƙirga bai taɓa ganin irinsu ba. Ya dawo ce ma ‘yan daba, sai ce to jama'a sai an jima, ni na daina sata, an ba ni zakka. Aka ce kun yi an ba ɓarawo. Ya ce Allah duk ukun na bayan da annabin zamani aka ce mishi na farkon ba an karɓa, na biyan an karɓa, na ukun an karɓa, duk wa'adi ne. Aga a kai in a idan kai ce kai an ba zakka sai fito Allah ce tayi karuwa da aka ba ta yi, barawan yayi shine kun da bai hudda aka ba shi tayi. Manzo Allah ba da wannan labari ya ce an ba ta zakka kuma tayi. Sai ni kaga kenan inna Allah ne ya gafiru dhunuba jami'a ko Allah na gafarta zunubai, kaka ce banda wani banda wani ko min irin lahir. Shi yasa malam yake cewa ko da ya kai kumfar teku, amma wala yasihu hamal hadhihi al-aya ala ghairi tawbati. Wannan aya bai inganta ka ɗauke ta cewa Allah yana yahe zunubi gaba ɗaya ba tare da an tuba ba. Tana magana ne akan mutanen da suka tuba, wanda bai tuba bai cikin lissafi. Mun fahimci wannan? Idan mutum ya tuba da shi ayar take, in mutum bai tuba ba to kuma shi sai a bar shi zuwa ga mashi'a ta Allah, a raba su gida biyu, domin idan mutum ya tuba kowane lahi ya yi an yahi, kaga har shirka ko? Idan mutum bai tuba ba fa shirka ba ta cikin wanda za a yahi.
Gaskiya.
Amma za a iya yi mishi wani lahin da ba shirka ba. Faɗin Allah inna Allah la yaghfiru
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Inna Allah la yaghfiru an shirka bihi, saboda Allah baya gafartawa ga wanda ya shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, yana gafarta abin da bai kai shirka ba liman ya sha'u ga wanda ya ga dama. Shi ne ma ce li anna shirka la yaghfiru liman lam yatub minhu, domin shirka ba a yin gafara ga wanda bai tuba ba daga shirka. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, haka kuma Imamu Sayyidi ya ruwaito a cikin Asbabun Nuzul daga Abdullahi dan Abbas, yace wannan aya ta sabka ne ga wasu mutane. Su mutanen nan min ahli shirki, cikin mushrikai ne. A cikin lokacin suna tsaye tsaye suna shirka, su kanu qad qatalu fa aksaru, sun yi kisan kai irin na dabanci kuma sun yawaita kisan ka. An gane ko? Sannan sun yi zinace-zinace kuma sun yawaita zinai, sun kashe ran da Allah ya haramta a kashe, sun yi shirka, sun yi zina. Duk manyan laifi sun yi ko? Sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi ya manzon Allah ko ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan wa'azi da kake haƙiƙa wa'azi ne, magana mai daɗi ce, mai kyau ce. To amma muna tambaya, mu gaskiya mu mun bauta ma wani Allah iya bauta, sannan mun kashe rai, rayuka ma ba mun iya ma kilgaran da muka kashe, sannan zina ba mun san ba ko so nawa muka yi, kuma wani ta daga cikin manya-manyan lahika. Shin Allah yana gafarta ma mutum idan yayi wannan aikin ma? Sai Allah ya amsa musu da tambaya. Kaga ba manzon Allah zai amsa tambayar nan ba ko? Sai dai Allah ya amsa ya gaya ma manzon Allah. Sai Allah ya amsa tambayar da ayat take cikin suratul Furqan. Wallazina la yad'una
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
yudha'u lahu al'azab.
An zo an san tabbata.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Me yasa?
وكان الله غفورا رحيما.
Iya wancan ne wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Kaga wannan aya sai ta nuna cikin manyan lahi da Allah yake ma mutum azaba shine hada Allah da wani. Walladina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara. Bayan Allah managarta ba sa bauta ma wani Allah tare da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe ran da Allah ya haramta a kashe, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Duk ran halitta na ɗan adam ko kafiri ne, haramun ne a kashe shi, sai shari'a ita kaɗai za ta ba da izinin a kashe shi. Shi ne gaskiya. An gane ko?
Wala yazunun.
Wala yadnu, sannan ba sa zina. Sai ce wa man yafa'al zalika, duk wanda ya aikata waɗancan ababe, yalqa asama, zai haɗuwa da mummunan zunubi, ya haɗu da mummunan zunubi da zai kai shi wuta. An gane ko? Yudha'ab lahu al'azabu yawmal qiyamati, za a lillinka mishi azaba gobe kiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma ya dawwama a cikin azaban yana wulakantacce. Kaga dawwama ko? Amma sai Allah ya istisna'in masu tuba, ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai dai wanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Wannan ko fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canza musu duk wannan muyagun ayyukan da suka yi, madadin shi sai a ba su hasanatun, kyawawan ayyuka. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata mai yawan gafara ne, mai jin kai ne. Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, fa innahu yatuba ila Allah mataba, Allah zai karɓi tuba ga wanda ya tuba zuwa ga Allah. Kaga a nan ayat ta nuna koda sun yi wancan aikin an ba su amsa, za a iya mi za su iya tuba. Ha'ilau suka ce to an ai waɗannan wannan ma kamar da sharadi cewa wa man taba wa amila amalan salihan, ko illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Kaga an sa sharuɗa, haka ne? Akwai wanda suka ce to mu har yanzu dai muna cikin tsoro. Can waccan da aka ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, ana gafarta abin da ba shirka ba, amma sai aka sa sharadi liman ya sha'u. Ba ban da tabbatin yana cikin mashi'a ko ban ciki. Akwai kwanciyar hankali? Babu. Nan da aka ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sharadi ne ko ba sharadi ne?
Sharuɗa ne.
Kana da tabbas din haka za ta cika? Ba tabbas ba ne. Sai suka ce to wannan ma akwai tsoro. Sai Allah ya saukar da wannan ayar da babu wani tsoro a cikinta. Da aka karanta wannan ayar, duk da ma ita wannan da ta Makkiya ce, sai ta ɗebe kowane irin tsoro. Ita ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya saboda shi mai gafara ne mai jin kai. Dan haka nan wannan aya tana nuna mana duk irin aiki da bawa zai yi, Ubangiji zai iya gafarta mushi duk yadda ya kasance. Me ya sanya? Saboda shi Allah yana iya gafarta zunubi, ya ce zan gafarta maka zunubinka ko da ya kai cikin duniya, kuma wa ma wala ubali, ko ban damu ba. Ba ni da wata damuwa dan na maka gafara, ba abin da zai rige ni, zan iya gafarta maka zunubinka gaba ɗaya. Shi ya sanya ayoyi da dama Allah yake nuna mana tuban nan ku yi ta, sannan kuma yana girmama tuba, yana son masu tuba, yana cewa alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbati an ibadihi, shin mutane ba su da sanin Allah shine mai karɓar tuba daga bayin shi? To in ko Allah ne mai karɓar tuba daga bayin shi kuma ya kira ku ya ce ku tuba, da Allah menene matsala? Mai karɓar tuban shine ya ce tuba in yaɗe maka. Wa tubu ila Allah jami'an, ya ce ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. To sannan a wani wurin Allah ce wa man ya'mal su'an Aw yadhlim nafsahu summa yastaghfiru Allah wa yajidu Allah ghafurar rahima. Wanda ya aikata duk wani mummuna aiki, ya zalunci kanshi, sannan daga baya sai ya tuba, to zai samu Allah mai gafara ne, mai rahama ne. Jama'a, Allah ya yahe ma munafukai. In je munafukai suka tuba, Allah na karɓi tubansu. Akwai laifin da ya kai munafiki? Allah ya yahe ma masu zagin Allah, domin Allah ya ce, ya kai ɗan adam kana zagi na, ya kai ɗan adam kana ƙaryata ni, bai dace ba ka zage ni, bai dace ba ƙaryata ni. Aka ce, ya Allah, ta yaya za a zage ka a ƙaryata ka? Ya ce, wanda di ya jingina muna da ya zage ni, wanda ya ce bani da ikon in da matacce ya wannan ya yi me? Ya ƙaryata ni. Shin ba a ƙaryata Allah ba, a zagi Allah ba, aka ce yana da ɗa?
Sosai.
Ba a ce ba Isa ɗan Allah ne? Ba a ce ba Uzair ɗan Allah ne? Ba a ce ba mala'iku ‘ya'yan Allah ne? Allah bai ce ba wanda suka ce Allah uku ne kafirai ne? Laqad kafara alladhina qalu
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Saboda wa ma min ilahin
وما من إله إلا إله واحد.
To kaga Allah ce tabbas waɗanda suka ce Allah Isa ɗayan Allah uku ne, ɗaya ne daga cikin alloli uku, da haka Allah uku ne. Allah ce wannan tabbas kafirai ne, domin wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abin bauta sai abin bauta ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan waɗanda suke faɗar Allah ukun nan ne ko Allah da in ba su daina ba abin da suke faɗa ɗin nan, la yamassanna alladhina kafaru minhum
ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Lalle azaba mai tsanani mai raɗaɗi za ta shahi kafirai daga cikinsu. Duk wanda ke cewa Allah yana ɗa kafiri ne, babu ko ja babu ko shakka a cikin zaman shi kafiri. In ka ga bai je ba wuta, to sai in bai mutu ba. In ya mutu, ka tabbatar ka in ka bi ta kabarin shi ka ce ka yi yaƙini kuma ka bayyana ka ce wannan masu kabarin yanzu suna wuta. Kaga idan ka je can da dai kabarin dagon ma wajen isa sai ga dagowa, in ka kalli gabas, to duk wanda suke kwance a wurin nan suna wuta, yanzu nan suna wuta. Annari yu'riduna alaiha guduwan wa ashiya.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
To wannan kabar, wannan wuraren yan wuta ne kuma suna wuta, tabbas ne wannan. Shakka akan haka kai ma ja makan karnanci ne kake. Kar ka yarda ka zama arne dan wannan wuta. Da haka wanda ya mutu ba a musulunci ba yana wuta, ba wani sha. Amma tare da haka sai Allah kuma ya ce inda kafin su mutu za su tuba.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه.
Afala ya tubu da kaga ci wannan yana tallata musu tuba. Waɗannan kuma masu zagin Allah, ya Allah ce afala ya tubu da ila Allah, shin yanzu ba za su tuba zuwa ga Allah ba? Idan da za su tuba ne da Allah zai musu Gafara.
Gafara.
Bar ma su in suka tuba sai Allah ba su lada biyu. Duk abin da za a baka lada ɗaya, su biyu za a baka. In kai kai ɗaya za a baka 10, 20 za a ba su ladan wancan imani da suka yi da shi na da da na yanzu. An gane ko? Eh, wa in ba su tuba suke da lahikar su. Kaga kenan tuba ta da Allah akwai wanda ta ware?
Tawari kowa ba.
To mu je, Allah ya taɓa gayyatar wasu arnawa, muƙiyan shi ne, saboda tsananin ƙin Allah har suke kashe wanda ke son Allah. Allah ba mu labarinsa a cikin suratul wannan Buruj, wannan innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Innal ladina fatanul mu'minina, wanda suka yi tama mu'mine azaba da wuta, da mu'mine mata da mu'mine mata maza suka masa azaba da wuta dan imaninsu.
Ashabu.
Allah ce suna da azabul jahannam ko? Wala mu azabul jahannam wa mu azabul hariq. Suna da azaba ta gobara, sai azabar jahannama. Allah ya tabbata azabar jahannama zai musu. Amma sai Allah ce menene? Illal ladina menene ba farko aye? A'a, ba nan ba, ita wannan din da makaranta. Innal ladina fatalu
قتل أصحاب الأخدود.
ka je da baya diwa. Innal ladina fatalu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Kaga thumma lam yatubu, ya ce eh Allah istisna'in tuba. Idan da sun tuba, Kar ku manta, makiya Allah ne fa, waliyan Allah ne suka kashe, wanda a wannan doron duniya a wannan zamanin Allah bai da wasu banda su, amma suka kashe su. Kuma wanda suka kashe su ne Allah ke cewa inda sun tuba da ya yafe musu. Kai a yanzu dan me zaka ware wani mutum ka ce ko ya tuba Allah bai yafe mishi ba? Me yayi kamar irin nasu? Nawa ya kashe? Shi fa wannan fa mutane ne dan sun yi imani da Allah ya tattara su gaba ɗayansu, an ce mutum 20,000 da wani abu. Kuma ya yi rami ya sa wuta ya tattaro manyan mutane suka yi suna tsaye da sojoji da jami'an tsaro, ka zo a ce da kanka faɗa da kanka, kai da kanka. Kamar yanzu misali, bari in maka misali, ina irin wannan abin nan Nigeria, riyal ɗin wutan inda wayoyin sake hili wanda taɓawa ka mutuwarka, ai akwai sa nan Nigeria ko?
Ƙwarai kuwa.
A ɗauki a ce je ka da kanka, da kanka kai kanka ka dafa, amma haka da bindiga kai bayan wuta gaban wuta kenan ko? Da kanka ko tun da ka ce kaza je ka dafa, ko ka ƙaryata abin da ka wannan, sai ka ce na yarda da Allah, ka dafa jinin ka ya janye ka mutu. Dan uwanka ce to kai ba bismillah bi shi, sai da kashe mutum 20,000. Wani da can ya kyarta ashana, aka biyo shi ana kutare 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 kutare, ana kai bugu. Zakaran da Allah ya nufa da cera sai ya yi ya samu ya zo tashar jiragen ruwa ta Adin.
Sai
Wannan abin an yi shi a Yaman, a Yaman ne ba, inda tashar jiragen ruwan garin da ake kira Adin nan, ya ka a guje yana zuwa wani jirgi ya gama da ya ce ba tambaya ba ke, ka san barkono ai ba a dandana ba, cirki kawai ake, an sanya da zaki. Shi da zo kai tsaye ma kawai da ya fara, ina za ka ce duk inda jirgin za
Kenan fa.
ba ya ba ta da kyau. Jirgi a sha Ethiopia zaya, jirgi ya zo Ethiopia, kuma Ethiopia ƙasa ce ta Kiristoci, shi kuma can addinin Kiristiyaniti ne ake kashe su, mabiyan Isa ne ake kashewa, Yahudawa suke kashe su. Ya zo a galabaice daga nan washe sai da sarki, saboda sarkin ba girman kai ba ne, sarki ne na addini, ba zuwa ba yake baka da halin ganin shi, a'a kana gawa ka nemi ganin shi za gan shi, wani matsalar ka. Ya zo ya ce ranka ya daɗe, ya ce ni dai na zo daga ina? Ce daga Yaman, amma banda ni ban san akwai wanda ya rage ba. Akwai wani sarki da ake kira Yusuf bin Nawani ne ya kashe mu gaba ɗayan mu, ni ma Allah zai tsere zo da ni. Yanzu duk yan uwanmu masu addinin musulunci na wannan wuri, ya ce babu hako ɗaya ranka da gaba na aka hura wuta ake sa ni wannan ne na yi Tserewa ce na yi, ana bi ana jifa ana wannan, Allah dai sa da rabo na zo in faɗi.
Area ne.
A lokacin nan ya ce to shikenan, ina sojoji? Ya kira su, ya kira taro, ya ce to babu zaman lafiya, ga ƴan uwanmu can ana kashewa, mun ko ba za a zamna ba, dole sai an tafi. Aka ɗunguma aka tafi wannan ƙasai. Ya tura ya ce ku tabbatar da in kuka je ƙasai sai kun kashe muni kaso 2 cikin 3 sojojin, ko an yi sulhu, kar ku bar wani soja mai ƙarfi, kar ku bar wani gwamna, kar ku bar wani ministry, ku mai da shi kaskantacce, ku kame ƙasar ta zaman tuban da addini ba a komi, la ilaha illallah kawai za a ci. Saboda shi wannan Najashi mai bin Annabi Isa ne bisa daidai, wanda yarda Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ka gane ko? Da haka aka kai mishi, ya kuma tura, kuma aka yaƙe su, wanda in an zo wurin wannan kisan ita ma za a kata abu ɗanta cewa ga yadda aka yi har suka kama ƙasa. Shi yasa Yaman ta zamanto ƙarƙashin mulkin mallakar Ethiopia, ta tama zama cikin ƙasar Ethiopia, ƙarƙashin ta take, daga nan ake tura gwamna. Haka kuma har garin Najran da yake ƙasar Saudiya yanzu da cikin wannan wurin da sauran wasu garuruwa. Kuma wannan sarautar ta Yaman ita ce ta daɗe har abin da ya faru ya faru, wanda in mun zo kila alam tara kaifa fa'ala rabbika ne za ka ji warwararren zancen yadda a'a alam tara kaifa wa cikin dai tasmitul wannan ne za ku dai ji yadda a wurin kissa shi wannan din su abin da ya shafi garin na Yaman. Eh, alam tara kaifa ne, dan daga nan ne aka samu shi ai Abrahata, ai shi mataimaki ne, ba shi ba ne shugaba. Juyin mulki ya a can ya kashe babban nasu, saboda daman mai kwaɗayin mulki ne. To kuma nan sarki da ran shi ya ɓaci, shugaban ƙasa na tura hukunci ƙasa, kuma kayan juyin mulki yana neman kama shi, sai ya fadanci da yake mai iya wayo ne ya samu haɗin kan sarkin, Sai ce zai gida ma sarkin ɗakin ibada wadda a duniya babu irin shi. Shine ya je gidan da Annabi Suleiman ya sa aka ma Bilqis, sai ya ce a warware wannan ginin birgin, a ɗauko shi a kashi a mushi wani gini na ibada. Sai ya sanya mutane suka jera, kamar daga nan ginin yana Tasawa, sai a jera ƙatta har Tasawai, ɗauko bulo ba na kusa da kai, na kusa da kai ba har abin ya zo da magana da haka kan gini kasa an yaki bulo ne, gini ne ake warwarewa a ɗauko a meko, haka kan gini har abin da ya faru ya faru. To amma ka diba irin yadda Allah ke gayyata tuba. Bari mu je mu nau'in mutane na uku wanda Allah alƙawarin su azaba, kuma tare da azaba Allah cikin su zai gafarta musu. Munafikai. Allah ce in wannan innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Amma da tuba.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وأخلصوا دينهم فأولئك.
Ah, ayan nan ku ta zo daidai. Innal ladina A sake duba ta da kyau, ayan nan tana da gyara. An gane ko?
Na'am.
Mu dai bari mu hasara ta farkon tukun. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa
Innal munafiqina.
Innal munafiqina fi darkil asfali, lalle munafiqai suna cikin darkil asfali minan nar, kasan ƙarshe ta wuta. Ita wuta darakat ce, kamar yadda aljanna darajat ce, darajat a raƙayin sama, darakat a raƙayin ƙasa. To ka san wanda yake ƙololuwar saman baini a hukuma shine babba ko? Ƙananan ma'aikata suna ƙasa, amma gidan ƙarshe wa yake ƙarshen sama? Sai a ce a magana a kai ta sama. Me ake nihi? Wurin babba. Haka ne? Kenan babba ne a sama ko? Mai daraja ne a sama. Amma aka ce fa darakat ƙasa, shi kuma a wuta mafi girman zunubi shine kamar mai daraja su, shine babban wulakantaccen su, to shine a ƙasa. To sai zaman to munafikai ne a ƙarshen ƙasa, su suka yi kafirai wulaƙanta ko fi ba. Allah ce walan ta lahum nasira, ba za su samu taimako ba. Sai Allah ke cewa illal ladina tabu wa aslahu wa atasimu billahi wa akhlasu dinahum lillah, sai wanda suka tuba suka gyara aikin su. Kaga shi tuban munafiki tana rataye da sharuɗa da yawa. Na ɗaya akwai tuba, daina yin munafici, wa aslahu, da gyara ɓannar da yayi, domin munafiki sai fa yayi ɓanna. To wannan ɓannai ba ya bar ba kan mutane akan ta, sai ya ɗora su akan ya warware ta, ce kaza ƙarya ce ga gaskiya. Kun gane sharaɗi na biyu bayan tuba, ya gyara ɓannar da yayi. Wa atasimu billahi, kuma ya riƙo da Allah, addinin Allah tsantsa ba shirka. An gane ko? Ya riƙo da shi tsantsa babu shirka. Wa akhlasu dinahum lillah, kuma su addinin ya zama ko tsantsa ne ga Allah kaɗai suke yi shi. Kaga ya riƙe addinin Allah, ya riƙe Allah ba haɗa shi da wani, sannan kuma ya yi ikhlasi ba shirka. To irin waɗannan su ne Allah yake cewa fa ula'ika ma'al mu'minina, waɗannan sai in haɗa su tare da mu'mini gobe kiyama a aljanna. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannu Allah zai ba mu'minai lada mai girma. Yanzu anan mun ji ayat ta bayyana mana ni'ima ta tuba ko amfanin tuba, duk da ba mu karkare ta ba. Saboda me? Saboda akwai dalilai mun dan makara ba mu fara ba, shi ya sanya ba mu karkare wannan din ba. Kun ga akwai hadisin nan da muka sani a cikin Sahih Bukhari da Muslim, wanda mai Riyadus Salihin ne makashi, mutumin da ya kashe mutum 99 yake neman ya tuba ko? Da ya tambaya, bai tambayi malami ba, sai tambayi mai ƙoƙarin ibada, ya ce in na tuba na an karɓi tuba ta? Mutum 100 ba ɗaya na kashe. Sai wanda ya ce kai, gaskiya Allah bai maka gafara. Kaga wannan ya nuna lalle wannan mutumin ba mai hankali ba ne, sakare.
Ba malami.
Yaushe dan ta'adda irin wannan zai zo gaban ka ce maka da kashe mutum 99, wai kuma ka zo mishi da wata fatawar banza ka ce wai bai samu gafara? Kai, ai dabarun da za ka yi tun daga kai ga shi kula lafiya. Kaga wannan mai da ilimi.
Ka tsira ba.
Eh, ce to bana a samu tuba, eh, Sai ko ci to shikenan, sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai ya gaba kuma ya ce kai jama'a, ni wai ban malami, malami ba mai ibada. Aka ce akwai malam wani. Sai ce to ya je same ya ce akar maka Allah, gaskiya mutum 100 na kashe, ko zan iya tuba? Ya ce man yahulu bainaka wa bainan ba, waye ya isa shiga tsakankaninka da Ubangijinka? Ai wanda zai ce maka baka da tuba a wurin Allah babu shi a duniya, domin tuba kayan Allah ne, kaga mai ilimi. Sai ce shawara kawai za ni baka, nan da ka kashe musu ƴan uwa, wanda ka kashe musu uba, wanda ka kashe musu uwa, wanda ka kashe mata miji, baka zawa na ka zama salihin bawa ka cikin su kashe kaza, ba ma an yi zaman lafiya ba. Bari in baka shawara, ta yi ƙasa kaza inda ba a san ka ba, can ba a san kowaye da kai kai zaman ka a matsayin bako mutumin kirki, kai ibadarka. Tunda da gaske ke tafi a hanya kawai sai Allah ya ka ƙarshen kwanan shi, sai ga mala'ikan mutuwa. Sai mala'iku suka yi ca, mala'ikun rahama suka taho, mala'ikun azaba suka taho. Da aka zo he mala'ikun azaba suka kalli na rahama suka ce me ka? Suka ce ku me ka? Suka ce namu ne fa, ɓangaren wurin aikin mu ne fa. Suka ce a'a, aiki wannan namu ne, a namu ne, a namu ne. Sai Allah ya turo mala'ika daga cikin mala'iku ce je ka musu shari'a. Da ya zo ce ku me hujja ku naku ne? Suka ce mutumin nan sharri ne rayuwar shi gaba ɗaya, bai taɓa alkhairi ba, kuma lokacin shi yayi, su za su karɓi ba mu ba, ga badan sa shi nan na jahannama a kurki irin shi yana hoji a gaban ya kenan gardama ana ku ba mu shi. Da ya ɗayan alƙali ce to ku kun ne wannan hujjar ku? Suka ce mu kuma a hujjar mu ya tuba ya bar wannan aikin, wannan ma tahiyar da zai inda zai je inda ba a san shi ba ne ta bauta ma Allah. Allah sanar da mu wannan bawa ya tuba, tuban shi ne muka gani muka taho. To yanzu ya za a yi? Sai ce to bari muku shari'a, kun yarda a auna inda za ya da inda ya hutu, inda za ya wurin ƙasar alheri ce, inda ya hutu ƙasar shi ce ta sharri. In inda ya hutu ya fi kusa da wurin kamar kilo 100 ne, yana da 49 ya mutu, to ya ɗan nan ne baya za a ne da shi, ku mala'ikun azaba sai ku karɓa. Suka ce mun yarda. To ku a mala'ikun rahama in kuma aka auna sai aka ga ya ci kilo 51 ko da ƴan metarurruka, ku mala'ikun azaba sai ku yi haƙuri na rahama su amshe shi. Kun yarda? Suka ce ma mun yarda. To a sa awo. To amma fa inda za yin ya nisa, sai Allah ya ce ma ƙasa, ke ƙasa ga bawa nan can za a auna shi, ni ko bawan nan ya fuskance ni, kuma na tabbata inda za ya ɗin ya fi nisa, bai ma ɗauki kashi 1 cikin 3 ba. Ƙasar ke inda za ya so nake ki matse, ke kuma inda ya fito ƙara faɗi ki ƙara wasu kilomitoci da baki, saboda kawai darajar wani na kai ya wulaƙanta. Sai ƙasar da ya baro ta sako ta ƙara kiluruwa sun hidari, ta yi maguɗi, ta zuba ƙuri'o'i na bogi. Ashe ba yau ba ke maguɗin zaɓe, inda ya alheri, in dai ya amfani a ga wani maguɗi ya kuma kamar maguɗi ne a wurin ko ƙasar ta rage aka yi maguɗin, ita waccan ne ta rage, waccan ta ƙara faɗi. Sai aka duba inda za a yi kusa, ya mala'ikun rahama suka karɓe shi aka kai shi aljanna. Kaga bai ci ba, zaɓancin mushi aka yi. Me yasa ya samu zaɓen nan? Tuba da yayi. Allah ta mu gani.
Amin.
Ba ya ba ku dama ba, inda rage da ƙuri'a 100 ku rubuta 10,000 ce.
Yawwa.
Wallahi ban ruwa na ku ce wancan ba zaɓe ba ne aka yi, mala'ikun rahama ne, kuma tuba yayi.
Yawwa.
Allah ta gani. To ya kamata mu dakata a nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.